بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi kulli, wadda shine maganan mu na ƙarshe, shine wadda ya kasance mawdu'in mu na ƙarshe, wadda ya gaya mana cewa shi kulli wani mafhumi ne wadda zai karɓi ɗoruwa akan da yawa, za a iya ɗora shi akan da yawa, za a iya amfani da shi akan masadiq da yawa ba tare da yaƙi ba. Shi ba yaƙin ɗoruwa akan masadiq da yawa. Wadda muka ba da misali kamar da insan, in an ce mutum, Zaid mutum ne, Amr mutum ne, Bakr mutum ne, Fatima, Zainab, duk waɗannan mutane ne. Don haka kalmar mutum lafazi ne da yake da mafhumi kulli wadda yana ɗoruwa akan da yawa. Kamar yadda in ka ce doki, dukkan sauran abubuwan da suke ɗoruwa akan da yawa mafhumi ne kulli. To sannan mafhumi idan ya kasance kulli ɗin, yanzu mun san cewa zai iya ɗoruwa akan da yawa, saɓanin juz'i, wadda shi kuma irin Zaid misali, Zaid, Zaidun da ka sani, ko Muhammad, Muhammad ɗin da ka sani, kowane Muhammad da ka sani za ka ga zai ɗoru ne akan guda ɗaya kawai. Za ka ga ɗan wane ne, ɗan wance, jikan wane, kuma ƙanin wane ko wan wane, ɗan gida kaza. Don haka shi kaɗai ne kawai. Ba zai yi ka ɗauko wani Muhammad ɗin ka ɗora a wannan muhalli na wannan Muhammad ɗin ka yi amfani da Muhammad a kansa ba. Da haka kowane Muhammad da ka faɗa, duk da cewa Muhammadodi suna da yawa ko Muhammadawa suna da yawa masu sunan Muhammad, to amma kowanne daga cikinsu misdaƙi ne wadda ba zai ɗoro akan ɗan uwansa ba. Da haka yayin da ka ce Muhammad, kana nufin ɗan gidan ɗan wane, ƙanin wane, jikan wane, ɗan gidan su wane, ba zai taɓa yiwuwa ya zama na cewa wani Muhammad ɗin ya wannan juz'in ya ɗoro a kansa ba. Da haka shi ƙwaya ɗaya ne, juz'i bai ɗoruwa akan da yawa, saɓanin kulli, shi yana ɗoruwa akan da yawa. To darasinmu na yau, wadda in ba mu manta ba ya gaya mana akwai mutawati, akwai mushakkik, wadda ya mana bayani akan su duka, wadda akwai yana ɗoruwa akan masadik ɗin bitasawi, bisa daidaito, wani kuma yana ɗoruwa akan masadik ɗin amma kuma akwai bambanci. To sai ya zamana cewa yau abin da zai mana magana akai shine alaƙa tsakanin kulli da kulli. Yanzu da za mu ɗauki kulli, wani kulli cikin kulliyat da muke da su, mu ɗauko wani mafhumin na kulli cikin kulliyat da muke da su, to za mu samu cewa ba za su rasa alaƙa tsakaninsu ba. Bi ma'ana yanzu abin da zai magana a kai a yau shine alaƙa tsakanin mafahimul kulliyya. In ka samu mafhumi kulli da wani mafhumi kulli guda biyu, to za ka ga akwai alaƙan da ya haɗa su, wadda waɗannan alaƙoƙin baya fita daga cikin alaƙoƙi guda huɗu, wadda shine mawdu'in mu na yau. Shi yasa yake ce mana mawdu'in mu na yau shine an-nisabul arba'a. An-nisabul arba'a, alaƙoƙi, dangantaka guda huɗu, wadda wannan dangantakan yake tsakanin kulli da kulli. Mun riga mun san kulli, to yanzu alaƙan da ke tsakanin kulli da kulli bai fita daga cikin alaƙoƙin nan guda huɗu. In ma ya zama in ka ɗauki wannan kullin na farko, ka ɗauki kulli na biyu, in ka duba wani lokaci za ka ga alaƙan da ke tsakaninsu shine la'akari zuwa ga masadiq kenan. Za ka ga cewa wannan kullin zai ɗoro akan dukan masadik ɗin wannan kullin, shi ma ɗayan zai ɗoro akan masadik ɗin duka mafhumin duka masadik ɗin ɗayan. Kenan yanzu kullin da kake da shi guda biyu, in ka duba sai ka ga alaƙan da ke tsakaninsu, masadik ɗinsu ma duka ɗaya ne. Wannan zai ɗoro akan masadik ɗin wannan, wannan ma zai ɗoro akan dukan masadik ɗin wannan. Misali akan haka, in muka ce yanzu mun ɗauki misalin da muka saba misali da shi, Muka ɗauki insan misali. Idan muka ɗauki insan sai muka ɗauki natiq. Menene mafhumin insan? Shine haiwanun natiq. To natiq fa, menene mafhumin natiq? Zaka ga kullu ma yantiq. Dan haka yanzu wannan kowanne mafhumi ne kulli zai ɗora akan abubuwa da yawa. To amma duba zuwa da la'akari zuwa ga masadik ɗin kowanne daga cikinsu shine yake da alaƙa da nisabul arba'a. Nisabul arba'a yana kallon mafhumi ne lura da masadik ɗinsa da ke waje wadda zai ɗoro a kansu, sawa'un a waje suke ko a ƙwaƙwalwa. To yanzu da muka ɗauki insan muka ɗauki naɗik, to sai mu yi tambaya, wannan mafhumi ne kulli, wannan mafhumi ne kulli. To tambayar mu anan shine, menene masadik ɗin insan? Shine Zaid, Amr, Bakr, Fatima, Zainab da sauransu. To mafahim ɗin natiq, masadik ɗin natiq fa, in ka duba zaka ga mutum ne kawai yake tunani yayi. Don haka mene kenan zai zama Zaid, Amr, Bakar, Fatima, Zainab, duk su ne masadik ɗin natiq ɗin, kuma su ne masadik ɗin insan, sannan kuma su ne masadik ɗin natiq. To in ka duba zaka ga kenan natiq zai ɗoro akan dukan masadik ɗin insan, sannan insan ma in ka ɗauke shi zai ɗoro akan dukkan masadik ɗin natiq. Kenan zai zama kowane kullu insanin natiq wa kullu natiqin insan. Kenan zaka samu duk wani mutum yana tunani, duk wani mai tunani mutum ne. To kaga wannan masadik ɗinsu ya zama ɗaya kenan. To irin wannan alaƙa in ka same shi a tsakanin kulli da kulli, sunan alaƙan shine tasawi. Alaƙan da ke tsakaninsu shine tasawi. Ina fatan ya zama an fahimci wannan. Na daɗe a kansa ne domin in an fahimce shi sauran za su zamo da sauƙi. Wannan shi alaƙan da ke tsakaninsu shine tasawi. To in ya zama ba tasawi ba ne fa, akwai alaƙa na gaba wani, in ya zama ba wannan ba ne, to zai iya yiwuwa kuma ka samu cewa masadik ɗin wannan kulli na farko baya da alaƙa da masadik ɗin kulli na biyu. Masadik ɗin kulli na biyu ma bai da alaƙa da masadik ɗin kulli na farko. Kenan ba wani misdaƙin kulli na farko da zai ɗoro akan misdaƙi na biyu, misdaƙin kulli na biyu, ba wani misdaƙi na kulli, ba wani kulli na biyu shi ma ba zai ɗoro akan kowanne daga cikin masadik ɗin kulli na farko ba. Bi ma'ana ba su da alaƙa, ba wani abun da ya haɗa su. Wannan ba zai ɗoro akan masadik ɗin wannan ba, wannan ba zai ɗoro akan masadik ɗin wannan ba. Misali, in muka ɗauki misali da insan da jamad misali, insan da hajar misali. Insan mafhumi ne, su wane ne masadik ɗinsa? Zaid, Bakar, Khalid, Fatima, Zainab misali. Hajar fa, duwatsu su ne masadik ɗinsa, dutsen da ke Bauchi da wanda ke Gombe da wanda ke Yola da wanda ke Kaduna da wanda ke ko'ina ma. Don haka dutse bai da alaƙa da mutum, don haka ba wani dutsen da yake mutum ne, sannan ba wani mutumin da yake dutse ne, ba su haɗu ba ko ta ina. To in ka samu irin wannan alaƙan ne tsakanin kulli da kulli, wannan ba zai ɗora akan masadik ɗin wannan ba, wannan ma ba zai ɗora akan masadik ɗin wannan ba. Sunan alaƙan ita ce tabayun. Tabayun, kowanne ya kama hanyarsa kenan, ba wani abun da ya haɗa su. Sannan mun ɗauki guda biyu kenan, alaƙoƙi guda biyu, in ma ya zama tasawi ko ya zama tabayun. In tasawi ne kenan kowanne daga cikinsu zai ɗora akan masadik ɗin kowanne daga cikinsu. In tabayun ne ba alaƙa tsakanin masadik ɗinsu. To sannan sai na gaba, in ba waɗannan biyun ba ne fa, to zai iya kuma yiwuwa ya zama cewa ɗaya daga cikin mafahim ɗin ya fi ɗaya girma a masadik. Bi ma'ana, misalin in ka ɗauki haiwan da muka yi bayani akan me malamin mantiki yake nufi da haiwan a baya. To sannan kuma sai ka ɗauki insan, za ka ga cewa masadik ɗin haiwan su ne mene? Insan, faras, samak, asad da sauransu. Duka waɗannan haiwanat ne, saboda mene? Hassas ne, mutaharrikun bil irada, kowanne daga cikinsu. To masadik ɗin insan fa shine insan, Zaid, Bakr, Amr, Khalid. To yanzu in ka dubi waɗannan mafahim ɗin guda biyu, insan da haiwan, Wurin ɗoruwa akan masadik ɗinsu, yayin da ka zo zuwa ga za ka ɗora su akan masadik ɗin juna, za ka ga cewa haiwan zai ɗoro akan dukan masadik ɗin insan, saboda dukkan insan ai haiwan ne, tunda shi ma hassas ne mutaharrikun bil irada. To wannan kenan. To amma in ka dubi masadik ɗin insan, zaka ga cewa zai ɗoru ne kawai a ɓangare ɗaya na masadik ɗin haiwan, shine insan. Tunda a ƙarƙashin insan akwai, a ƙarƙashin haiwan akwai insan. To don haka in ka ɗauko mafhumin, in ka ɗauko kulli na insan, zaka ga zaka ɗora shi ne akan insan ɗin da ke ƙarƙashin haiwan kawai. Ba zai yi ka ɗora shi akan faras ba, ba zai yi ka ɗora shi akan samak ba, ba zai yi ka ɗora shi akan asad ba. Don haka kenan yanzu za mu iya cewa haiwan zai ɗoro akan dukan masadik ɗin insan, saboda insan kowannensu haiwan ne. Insan kuma zai ɗoro a wani ɓangare na masadik ɗin haiwan, saboda zai ɗoro akan insan ne kawai, ba zai ɗoro akan faras da samak da sauransu ba. To wannan yanzu in mun fahimci wannan sai ya zama mene kenan? To yanzu wani ɗaya zai ɗoro akan masadik ɗin ɗaya duka, ɗaya kuma zai ɗoro akan wani ɓangare ne na masadik ɗin ɗan uwansa. To wannan alaƙa mai sunanta umum wal khusus mutlaqan kenan, umum wal khususil mutlaq. In ya zama na cewa ɗaya zai ɗoro akan masadik ɗin ɗaya duka, ɗaya kuma ɗayan shi kuma ba zai yi ɗoro akan masadik ɗin ɗayan duka ba, zai ɗoro akan wasu ne, to sunansa umum wal khusus mutlaq, umum wa khususun mutlaq. Wannan shine alaka ta uku. To in ya zama ba wannan ba ne fa, to sai ya zama na huɗu, shi kuma shine kaman yaya? Ya zama ka ɗauki mafahim ɗin kulli ɗin guda biyu, waɗannan kulli ɗin guda biyu da ka ɗauka, sai ka samu cewa ɗaya zai ɗoro a wani ɓangare na masadik ɗin ɗayan, ɗaya ma zai ɗoro akan wani ɓangare ne na masadik ɗin ɗayan. Kenan sun haɗu a wani wuri, sannan sun rabu a wani wuri. Kowa yana da abun da yake ɓance shi cikinsu, cikin kulliyat ɗin, sannan kuma suna da inda suka haɗu. Kamar misali me nake nan? Kamar misali in muka ɗauki misalin da aka saba bayarwa a mandiki shine ta'ir da abyad misali. Ta'ir da abyad. Jayyid. Zaka ga cewa tsuntsu kulli tsuntsu kulli ne, saboda duk tsuntsaye zai ɗoro a kansu, kanari, fakara da sauran tsuntsaye, baru da sauransu, duk zai ɗoro a kansu. Fari fa zai ɗoro akan farin tsuntsu, zai ɗoro akan farin littafi, farin takarda, farin gini. Wannan kenan. To kaga kenan tsakanin kulli fari da tsakanin kulli tsuntsu za su haɗu a farin tsuntsu, saboda zai ɗoro a kansa cewa kulli ne, fari ne kuma tsuntsu ne. To sun rabu a ina? Misali zaka ga kulli fari ya rabu da kulli tsuntsu a farin littafi, saboda ba tsuntsu ba ne. Kulli tsuntsu kuma ya rabu da kulli fari a ina? A tsuntsun, a hankaka misali, tunda shi ba fari ba ne. Ko a tsuntsu baki, zai yiwu a ce masa tsuntsu, amma ba zai yiwu a ce masa fari ba, saboda shi baki ne. Don haka sun haɗu a nan, amma sun haɗu a wani wuri kuma sun rabu a wani wuri. Kowa ya kama, kowa bai da alaƙa da kowa a wannan wuri ɗin. Jayyid. To wannan kenan. Wannan shine abin da ya shafi nisabul arba, wadda ba laifi mu karanta sai mu ga abin da yake bayyanawa a ciki. Inda ya fara da cewa an-nisabul arba, alaƙoƙi da ke tsakanin kulli guda huɗu. Wadda yake cewa wa yuradu biha, ana abun da ake nufi da wannan an-nisab bainal kulliyain, alaƙa tsakanin kulli guda biyu. Amma alaƙan ta wace fiska? Kamar yadda na yi bayani, fi majali intibaqi kulli wahidin minhuma ala masadiqil akhar. Ta fiskacin in an zo fagen ɗora kowanne daga cikin kulli ɗin akan masadik ɗin ɗan uwansa. Wani lokaci zai haɗe tasawi, wani lokaci ba su da alaƙa tabayun, wani lokaci sun haɗu a wani wuri, ɗaya zai shiga ɗaya duka, ɗaya kuma ba zai shiga ɗayan duka ba, umum wa khususul mutlaq. Wani lokaci kuma sun haɗu a wani wuri, sun rabu a wani wuri, umum wal khusus min wajhin. Wannan na ƙarshe kenan, umum wal khusus min wajhin, shine wadda sun haɗu a wani wuri, sun rabu a wani wuri. To shi yasa sai ci gaba da cewa dan haka za mu kalli kulli ne a nan a yayin ɗora shi akan masadik ɗin ɗan uwansa, zai zama suna da alaƙa ɗaya daga cikin huɗun nan. Sai ya ci gaba da cewa mathalan An-nisba bayna at-ta'ir wal haywan, in ka duba alakan da ke tsakanin tsuntsu da haiwan, ba haiwan na mantiki kenan, sai ke cewa hiya shine alakan shine mene? Annal haywan yantabiq ala kulli masadiq at-ta'ir. In ka ɗauki haiwan ɗin nan, zaka ga zaka iya ɗora lafazin haiwan akan dukkan masadik ɗin ɗa'ir. Kowane ɗa'ir zaka iya ce masa haiwan. Ɗa'ir hankaka haiwan ne, baru haiwan ne, kanari haiwan ne, fakara haiwan ne da sauransu. Sai ke cewa wa ta'ir kuma shi wannan kulli na biyu a ta'ir, sai ke cewa yantabiq ala ba'd masadiqil haiwan, shi kuma ta'ir zai ɗoro ne akan wani daga cikin masadik ɗin haiwan kawai, saboda a ƙarƙashin haiwan akwai ta'ir. Shi yasa sai yake cewa wahiya masadiq at-ta'ir nafsu, shine masadik ɗin tsuntsu kawai dake ƙarƙashin haiwan. To sai yake cewa wan nisab bainal kulliyayn arba, alaka tsakanin kulli da kulli guda huɗu ne. Na farko shine at-tasawi. A ina ake samun tasawi? Sai yake cewa menene tasawi? Sai yake cewa wa taqa hadhihi an-nisba bainal kulliyayn alladhaini yantabiq kullu wahidin minhuma ala jami'i masadiq al-akhar. Ana samun wannan alaƙa ne tsakanin kulli guda biyu wanda kowanne daga cikin kulli guda biyun zai ɗoro akan masadik ɗin ɗan uwansa gaba ɗaya. Zai ɗoro akan gaba ɗaya masadik ɗin ɗan uwansa, kulli da kulli. Kowanne daga cikinsu zai ɗoro akan masadik ɗin duka masadik ɗin ɗan uwansa. Misali al-insan wan natiq, wadda mun ba da mun yi bayani a kansa, kowane masadik ɗin insan su ne Zaid, Bakar, Amr. Masadik ɗin natiq ɗin dai su ne Zaid, Bakar, Amr. In ka duba waje ba wani natiq sai Zaid da Bakar da Amr da Fatima da Zainab, misali mutane kenan. Da haka kowane mutum zaka iya ce masa natiq, sannan kowane natiq zaka iya ce masa mutum. Da haka sun haɗu a nan. Shi yasa yake cewa sai yake cewa fa inna mafhumul insani yantabiq ala kulli masadiqin natiq wa kadhalika mafhumun natiq. Dukkan mafhumin insan zai iya ɗoro akan masadik ɗin natiq. Hakanan kuma wa kazalika mafhumun natiq, hakanan mafhumin natiq da kake da shi yantabiq ala kulli masadiqil insan, zai ɗoro akan dukkan masadik ɗin insan. Fa yuqal, sai a ce kullu insanin natiq, kowane mutum natiq ne, yana tunani, kowane mutum mai tunani ne. Wa kullu natiqin insan, kowane mai tunani kuma mutum ne. Jayyid, wannan kenan. Sannan sai na biyu shine at-tabayun. Menene tabayun? Sai yake cewa ina ake samun sa? Sai yake cewa wa taqa'u hadhihi an-nisba bayna al-kulliyayn alladhaini la yantabiq kullu wahidin minhuma ala shay'in min masadiq al-akhar. Ana samun wannan alaƙan ne tsakanin kulli guda biyu waɗanda kowanne daga cikin su baya ɗoruwa akan masadik ɗin ɗan uwansa, ba ruwan kowa da kowa kenan. Sai ke cewa mislul haywan wal jamad, misalin haiwan da kuma jamad. Jamad shine non living thing, abin da bai da rai, dutse, gini misali. Sai ke cewa fa inna mafhumul haywan, in ka ɗauki mafhumin haiwan ɗin nan sai ka ga cewa la yantabiq ala shay'in min masadiqil jamad, ba zai ɗoro akan komai ba, ba zai ɗoro akan ko ɗaya ne daga cikin masadik ɗin jamad ba. Ba wani daga cikin non living thing wanda zaka zo ka ce masa haiwan ne, bai da rai, ta yaya zai zama haiwan? To sai ke cewa wa kadhalika mafhumul jamad, haka nan mafhumin non living thing ɗin nan, abunda bai da rai, sai ke cewa la yantabiq ala shay'in min masadiqil haiwan, ba zai yi, ba za ka dora shi akan ko ɗaya ne daga cikin masadik ɗin haiwan ba, saboda ba wani, ba zai yi ka cewa dutse haiwan ba misali. Fa yuqal, sai a ce la shay'a min al haywani bi jamad, ba wani haiwan wanda yake jamad ne, ma'ana ba wani haiwan wanda yake jamad ne, non living thing ne. Sai yake cewa wala shay'a min al haywani wala shay'a min al jamadi bi haywan, ba wani wanda yake jamad ne kuma ya zama na cewa haiwan ne. Kenan wannan ba ruwansa da wannan, wannan ma ba ruwansa da wannan. Tsakanin dabba, kamar yadda na ba da misali da insan da hajar wanda ya fi fitowa fili, ba wani mutum da zaka ce masa dutse, ba wani dutsen da zaka iya cewa mutum. Da haka wannan shi ne. In mutum ya fahimci wannan to sai mu tafi na gaba. Shi yasa sai yake cewa fa inna mafhumul haywan la yantabiq ala shay'in min masadiqil jamal. Sannan kuma kadhalika ta ɗaya ɓangaren mafhumul jamad la yantabiq ala shay'in min masadiqil haywan, fa yuqal, sai a ce la shay'a min al haywani bi jamad wala shay'a min al jamadi bi haywan. Ba wani jamad wanda yake haiwan ne, non living thing kenan, ba wani kuma non living thing wanda yake haiwan ne.
Ba wani haiwan kuma wanda yake non living thing ne, ba su da alaƙa, ba inda suka haɗu. Sai na uku yake cewa al'umum wal khusus mutlaqan. Na uku menene wannan, a ina ake samun sa? Sai ke cewa wa taqwa hadhihi nisba bainal kulliyayn alladhaini, ana samun wannan dangantaka ne tsakanin kulli guda biyu waɗannan da yantabiq ahaduhuma ala jami'i masadiqil akhar. Ɗaya daga cikin kullin guda biyu zai ɗoro akan duka masadiq ɗin ɗayan. Sai ke cewa wa yantabiq al-akhar, amma shi kuma ɗayan yana ɗoruwa ne ala ba'd masadiqihi, akan masadiq ɗin a wani daga cikin masadiq ɗin ɗan uwansa, ba duka ba. Ɗaya zai ɗoro akan duka masadiq, ɗaya kuma zai ɗoro akan wasu ne daga cikin masadiq ɗin ɗan uwansa. To misali sai yake cewa mithl haiwan wa ta'ir, misalin haiwan da ta'ir, kamar yadda na ba da misali, zaka ga cewa fa inna mafhumul haiwan, in ka ɗauki mafhumin haiwan shine hassas mutaharrikun bil irada misali, sai yake cewa yantabiq ala kulli masadiq at-ta'ir, kowane tsuntsu haka ne, hassas ne, mutaharrik, motsi, yana motsi bisa zaɓin sa, lokacin da ya ga dama ya motsa, lokacin da bai ga dama ba ba zai motsa ba. To mafhumu ta'ir fa, shi kuma mafhumu ta'ir sai yake cewa la yantabiq illa ala ba'd masadiq al-haywan, zai ɗoro mafhumin da'ir zai ɗoro ne kawai a wani daga cikin masadiq ɗin haiwan. Sai ke cewa huwa masadiq ta'ir nafsu, kawai zai ɗoro ne akan masadiq ɗin da'ir da ke ƙarƙashin haiwan, tunda ta'ir ɗin ma haiwan ne. To sai ke cewa kenan za a iya cewa fa yuqal, sai a ce kullu ta'irin haiwan, kowane ta'ir haiwan ne. Kaga ya ɗoro akan sa, akan duka kenan, haiwan ya ɗoro akan duka masadiq ɗin da'ir. Sai dai kuma in an zo kan ɓangaren shi kuma ta'ir, sai ke cewa sai dai a ce wasu wa ba'dhil haiwan ta'ir, wasu daga cikin haiwan kuma ta'ir ne, wasu daga cikin haiwan tsuntsaye ne. Ga wannan wasu ne. Don haka shi haiwan ya haɗe duka masadiq ɗin da'ir, amma shi kuma ta'ir ya ɗauki wani ne kawai daga cikin masadiq ɗin haiwan ya zama shine ta'ir. To wannan shine ƙarshen umum wal khusus al mutlaq. Sannan sai al umum wal khusus min wajhin, shi kuma ay min janibin. In an ce min wajhin, ay min janibin, ta wani ɓangare kenan, ta wani ɓangare suka haɗu, ta wani ɓangare kuma kowa ya kama kansa. Sai ke cewa wata qaw hadhihi nisba bayna al kulliyayn alladhaini yantabi kulli wahidin minhuma ala ba'd masadiq al akhar. Wannan nisban, wannan alaka, wannan dangantakan tana samuwa ne tsakanin kulli guda biyu, waɗanda kowanne daga cikin kulli guda biyun zai ɗoro akan wasu daga cikin masadiq ɗin ɗan uwansa. Kowanne zai ɗoro ne akan wasu daga cikin masadiq ɗin ɗan uwansa kawai. Sai yake cewa wa yaftariqu kullum minhuma fi intibaq ala masadiqil akhar. Sannan kuma kowanne daga cikin kulliyayin guda biyu da ake da su ya rabu da ɗan uwansa wurin ɗoruwa akan masadiq ɗin ɗan uwansa. Kenan ba zai baya ɗoruwa akan masadiq ɗin ɗan uwansa a wani wuri, a wani wuri kuma yana ɗoruwa akan wani daga cikin masadiq ɗin. Misali akan haka sai yake cewa mithlul haiwani wal abyad, misalin a ce mafhumin haiwan da abyad, kamar yadda na ba da misali da ta'ir da abyad. To haiwan mafhumi ne wanda yana da masadiq, abyad mafhumi ne wanda yana da masadiq. Masadiq ɗin haiwan su ne asad, faras, samak. Sannan mafahim masadiq ɗin abyad kuma su ne gini, littafi da sauransu, da kuma dabbobi farare. To sai ke cewa a nan fa inna mafhumul haiwan yantabiq ala ba'd masadiq al-abyad. Mafhumin haiwan in ka tashi dora shi akan masadiq ɗinsa, zaka ga cewa zai dora akan wasu daga cikin masadiq ɗin da haiwan na mantiki. Sai ke cewa wahiyar haiwanatil bayda, shine su ne farare daga cikin haiwan, irin su farin farasaniya misali, da kuma farin mutum misali da sauransu. In dai fari ne to za a iya ce masa haiwan ne kuma fari, kaga sun haɗu a nan. Sai ke cewa wa yaftarik an mafhumil abyad, sai dai kuma yana rabuwa da mafhumil abyad, ya zama bai da alaka da shi a wannan wurin, fi intibaqihi alal haywanat ghairil bayda, yayin da yake ɗoruwa akan haywanat waɗanda ba abyad ba. Gashi nan haiwan ne amma ba abyad ba ne, dan haka bai da alaka da abyad. Haiwan ne amma ba fari ba ne, dan haka bai da alaka da mafhumin fari, ba zai ɗoro akan masadik ɗinsa ba. Sannan sai ci gaba da cewa, sai ke cewa wa yaftariqu Fa inna mafhumul haywan yantabiq ala ba'd masadiq al-abyad wa hiya al-hayawanat al-bayda, wa yaftariqu anhu an mafhum al-abyad, yana rabuwa da mafhum al-abyad fi intibaqihi, a wurin ɗoruwansa, ala al-hayawanat ghayr al-bayda, saboda shi zai ɗoro akan, tunda shi haiwan ne, zai ɗoro akan abyad haiwan farare, zai ɗoro akan haiwan wanda ba farare ba. Sai ke cewa wahiyar haiwanatul bayda, wanda zai ɗoro akan su kenan, wanda ba zai ɗoro akan su ba kuma haiwanat waɗanda ba abyad ba. Wa mafhumul abyad ala ba'd masadiqil haiwan, mafhumul abyad shi ma zai haɗu da masadiq ɗin abyad a ina? A haiwanat waɗanda suke abyad. Sai shi yasa sai yake cewa wahiyar haiwanatul bayda, anan sun haɗu. Wa yaftariq an mafhumil haywan, ya rabu kuma da mafhumin haywan fi intibaqihi ala al ashiya'il bayda, ya rabu da mafhumin abyad, ma'ana mafhumin haywan da mafhumin abyad a ina suka rabu? Ya rabu da shi saboda shi zai ɗoro akan abubuwa farare waɗanda ba haiwan ba. Saboda yanzu kaman gini abu ne fari, in ka samu farar takarda misali, farar takarda fara ce amma ba haiwan ba ne, don haka zai yi ka ce mata fara amma ba zai yi ka ce mata haiwan ba. Don haka a nan abyad ya rabu da haiwan, ya zama bai da alaka da shi. Sai ke cewa fa nuqtatul iltiqa, a ina suke haɗuwa tsaka abubuwan nan guda biyu? Duk wannan dogon turancin suna haɗuwa ne baina mafhumai al-abyad wal haiwan. Mafhumin abyad da mafhumin haiwan suna haɗuwa ne a haiwanatil bayda, a fararen dabbobi. Ba dabbobi kuma na lugha ba, duk da bai kamata ma a faɗe shi ba. A bashi dai a haiwan ɗin, saboda a Hausa bamu da wannan kalmar haiwan ɗin, a nan istilahi ne. Don haka a Hausa kuma bamu da wannan istilahi ɗin. Don haka sai dai dole, shi yasa dole muke ta amfani da kalmar Larabci ɗin. Don haka a nan suna haɗuwa a ina? A haiwanatil bayda. Da mafhumin abyad da mafhumin haiwan suna haɗuwa a ina? A haiwanatil bayda. Kowanne in dai haiwan ne abyad, za a iya ce masa haiwan kuma za a iya ce masa abyad, don haka sun haɗu a nan. Sannan wa nuqtatu iftiraq al haywan an al abyad, a ina haiwan ya rabu da abyad? Shine fil haywanat ghayr al bayda, a haiwanat din da ba farare ba, saboda za a ce musu haiwan amma ba za a ce musu farare ba, don haka ba su da alaka da farare a nan, ba su da alaka da fari. Wa nuqtatu iftiraq al abyad, shi kuma abyad din anil haywan, a ina ya rabu da haywan? Nuqtar da suka rabu shine fil ashiya'il bayda, a fararen abubuwa ghayr al haywan, waɗanda ba haiwan ba, a fararen abubuwa waɗanda ba haiwan ba, anan sun rabu. Don haka sun haɗu a fararen haiwan, sun haɗu a fararen haiwan. Sannan shi kuma in aka samu abubuwan da ba fari ba, to ya rabu da haiwan, bai da alaka da haiwan. In aka samu abubuwan kuma da suke farare ne ba haiwan ba, to fari kuma ya rabu da haiwan, anan bai da alaka da shi tunda ba haiwan ba ne. To sai ke cewa fa yuqal ba'dul haywani abyad, wasu daga cikin haiwan abyad ne, da haka wannan sun haɗu anan. Wa ba'dul haywanat laysa bi abyad, wannan kenan sun rabu anan. Sannan bi ma'ana wasu daga cikin haiwan ba abyad bane, ba fari ba, ba farare bane. Wa ba'dul abyad haiwan, wasu daga cikin farare haiwan ne, kamar saniya, farar saniya misali, wa farin mutum. Wa ba'dul abyadi laysa bi haiwan, wasu daga cikin abyad kuma ba haiwan bane, ba su da alaka da haiwan. Al-khulasa, sai yake cewa a taƙaice, an-nisba bainal kulliyayn, alaka tsakanin kulli guda biyu, imma tasawi wa imma tabayun wa imma umum wal khusus al mutlaq, ko kuma umum wal khusus min wajh. Wannan shine abin da ya shafi nisabul arba'a. Tasawi sun haɗu, kowanne zai ɗoro akan masadik ɗin ɗan uwansa. Tabayun, kowanne bai da alaka da masadik ɗin ɗan uwansa. Sannan kuma umum wal khusus al mutlaq, ɗaya zai haɗiye masadik ɗin ɗayan, ɗayan kuma zai ɗauki wani ne daga cikin wani ɓangare ne na masadik ɗin ɗayan, ɗaya ya fi ɗaya girma kenan. Min wajihin kuma shine mene?
Sun haɗu a wani wuri ta wata fiskan, sun rabu ta wata fiska. Kamar yadda ya bada misali, kamar misalin da na bayar na farko wadda ya fi fitowa fili, saboda ta'ir wani abu ne ayyananne. In ka ce ta'ir da abyad, ka samu farin tsuntsu da kuma mafhum kulli a matsayinsa farin fari kulli ne, saboda yana ɗoruwa kan abubuwa da yawa. To wannan kulli ɗin yana da alaƙa da kulli na tsuntsu, tunda tsuntsu ma kulli ne, yana ɗoruwa kan abubuwa da yawa. To in ka samu farin tsuntsu sun haɗu, fari ne kuma tsuntsu ne. In ka samu abun da ba tsuntsu ba ne, fari ne kuma, yanzu fari anan ya rabu da tsuntsu, bai da alaƙa da shi. In ka samu tsuntsun da ba fari ba kuma, gashi nan tsuntsu ne, amma ba zai yi a ce masa fari ba, don haka sun rabu ana. Da haka wannan shine ƙarshen bayani akan nisabul arba'a, wadda abun da ya ɗauka na gaba shine alkulliyatul khamsa. Kulliyatul khamsa wadda ba laifi mu dakata a nan, sai ya zama na cewa insha Allah ta'ala darasinmu na gaba sai ya zama akan kulliyatul khamsa, wadda kulli ne guda biyar wadda zai yi bayani a kansu, waɗanda suna da matuƙar muhimmanci a mandiki. Su ma bahasi ne muhim, duba zuwa ga suna da alaƙa da ta'arifi, tun da dama kamar yadda muka sani cikin mawazi, cikin abubuwan da ilimin mantiki yake koyarwa, akwai yadda zai koya maka ka bayyana abubuwa, ta'arifin abubuwa. To wannan yana da dakhali, yana da alaƙa mai girma, ko ma mu ce shi ne sirrin iya ta'arifi, shi wannan bahasi na kulliyatul khamsa. Don haka bari mu bashi sai zama mun yi shi bahasi mustaqil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.